الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 18 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 shekara ta 2021. Wannan kuma Allah da shine kaset na 426 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azata mu karatun hadisan manzanka alayhi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne ga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina a wannan gari na Zaria kaɗai da cimma manufofinsa na da'awa da yake. Muna fatan Allah ya da nufi, Allah kuma albarkace mu, shige mana gaba. A kwana biyu mutane suna tambaya ba a karatu ba, shiru, ya aka yi, lafiya lafiya? Abin da ya sa ba a yi ba yanayi ne kawai na ruwa. Duk kwanakin nan da ba a yi ba, hatta jiya ma mun da shirin, amma ruwa aka ce ba a samu an yi ruwan ba, sai dai a haƙuri, haka Allah ya kaddara insha Allah ta'ala. Muna cikin babu mata ya ƙumun nasu lissalati, yaushe ne babun da ke bayani yaushe mutane za su tashi idan an zo za a yi sallah, ma'ana za a yi sallah jam'i, da yaushe ne za su riga liman ne ko liman zai tashi kafin su, koya ne koya ne dai. Wannan babin shi muke karatu, lokaci ƙure mana. Idan ba manta ba, mun kwana ne kan hadisin da Malai roto mana hadisi daga Abu Qatadatar Ansari, Allah ƙara masa yarda. A ruwa yake cewa manzon Allah sallallahu ya ce wa sabai kar su tashi zuwa ga sallah in suna masallaci har sai sun ga manzon Allah din ya taho tukuna. Wannan shine hadisin da makaranta a makon da ya gabata ko kuwa wancan karatu da ya wuce. Insha Allah ta'ala za mu karasa karatun hadisan sai mu dawo mu bi su dalla dalla kuma da fa'idoji da matsaloli da ke cikin wannan babi insha Allah ta'ala.
Kar su tashi.
Kar su miƙe shine nake nufi, kada su miƙe sai in sun ga liman ɗin ba. Ba zai a ce kun na tsatse kafin liman ya zo ba, sai dai in wani ne ya kama da za mu zo mu je insha Allah ta'ala. Za mu tashi inda ce kala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba ko? Eh?
حدثنا زهير بن حرب.
Ba mu yi na Zuhair bin Harbin ba? Ok, ba mu yi shi ba? To ainihin na wuce gaba kenan. To a'a, Zubair bin Harb ko haddathana Harun bin Ma'ruf. Ok, to shi ma mun wuce shi kenan ko? To malaci wa haddathani Zuhair bin Harbin qala haddathana al-Walid bin Muslim qala haddathana Abu Amr ya'ni al-Awza'iyya qala haddathana az-Zuhri an Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala أقيمت الصلاة وصف الناس صفوفهم وخرج رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال Makanakum, fa awma ilaihim biyadi an makanakum, fa kharaja wa qad iktasala wa ra'suhu yandufu al-ma'a fa salla bihim. Muslim ya ce haddathana Zuhair bin Harb, Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi. Qala haddathana al-Walid bin Muslim, ya ce Walid dan Muslim ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Amr ya'ni al-Auza'i, ya ce Abu Amr ya ba mu hadisi, abin da yake shine Imam al-Auza'i. Qala haddathana Zuhri, ya ce Imam az-Zuhri ya ba mu hadisi, an Abi Salamata, daga Abu Salama, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda. Qala ya ce wa qimatus salah, wata rana an tada sallah, za a fara sallah kenan, an gama ta da iqama. Wa saffan nasu sufufahum, mutane sun yi sahu sahunsu, sun shiga, kowanne ya shiga cikin sahun, shine saffa saffa, ma'ana mutane sun yi sahu sahu a masallaci ya daidaita gyam. Wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhalin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya fito. In kun tuna a ruwa da ya gabata a ce har sai da ya tsaya a inda yake sallah ko hatta qama fi musallahu ko har sai da ya tsaya wajen da ya sallah. Fa qama maqamahu, manzon Allah ya tsaya inda yake tsayuwa ya sallah ya limanci. Fa auma ilaihim bidihi, sai manzon Allah masa ishara da hannayen shi koko da hannunsa, an makanakum, cewa ku tsaya inda kuke, an makanakum ai ilzamu makanakum, ku tsaya nan inda kuke a yadda kuke. Fa kharaja, sai manzon Allah ya fita, wa qad iktasala, sai kuma gashi ya dawo alhalin ya riga ya yi wanka koko fa kharaja wa qad iktasala, sai manzon Allah ya fito daga gida alhalin ya riga ya yi wanka. Wa ra'asuhu yanduful ma'a, alhalin kan manzon Allah yana ɗagar da ruwa, shine yanduful ma'a, yana ɗagar da ruwa. Fa salla bihim, manzon Allah ya masa sallah a wannan hali da ake ciki. Jama'an fahimci wannan abin ko? So wannan hadisi bayanin shi duk ya gabata a baya, ko za mu dawo mu kalli sauran fa'idojin da ke ciki. In kuka kalli da surar da ake ciki, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar su tashi sai sun gan shi. To ba su tashin ba zuwa ga sahu sai suka hango shi din. Ya zo an gama daidaita sahu, ya shiga inda ya sallah, aka ce wata rama suka ce har ya kabbarta ma tukuna. An fahimta? Su ma sun kabbara kenan. Sannan sai ko mene? Sai ji ya ce masu ku zauna inda kuke, ku tsaya nan inda kuke. Da haka suka tsaya cirko cirko a tsaye, kowa yana sahunsa bai motsa ba. Shi ko manzon Allah ya juya shiga gida ya wanka, ya ce masu na manta ina da janaba ne ban yi wanka ba. Ya dawo kuma ya anshi limancin shi ci gaba ya karasa sallah din. Kun fahimta? Kaga yanzu akwai tambayoyi da su biyo bayan wannan karatun kenan ko? Me hukuncin sallar su kenan su ko? Sannan kuma da suka tsaya gem ɗin nan, kaga akalla a samu minti 5 haka koko? To me suke a minti 5 ɗin nan? Sannan su a cikin sallah suke koko sallar su ta ware sai da aka sake wata kabbara da wata iqama tukuna? Kaga duk wasu abu da su taso insha Allah ta'ala ko? To mun gama katin hadisan kaf za mu biyo wannan matsalolin da dalla dalla insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Malam ke cewa haddathani Ibrahim bin Musa qala akhbarna al-Walid bin Muslim an al-Auza'i an az-Zuhri qala haddathani Abu Salamata an Abi Hurairata أن الصلاة كانت تقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم فيأخذ الناس مصافهم قبل أن يقوم النبي صلى الله عليه وسلم مقامهم. مالتي حدثني إبراهيم بن موسى، إبراهيم بن موسى بام حديثي قال أخبرنا الوليد، يتي وليد بن مسلم يا بام حديثي عن الأوزاعي دقى إمام الأوزاعي عن الزهري دقى إمام الزهري قال يتي حدثني أبو سلمة، أبو سلمة يا بام حديثي عن أبي هريرة دقى أبو هريرة أن الصلاة كانت تقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallah ana tsaye da ita ga manzon Allah, ana tada iqama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin sallah. Fa ya'khudhu an-nasu masafahum, mutane kowa ya kama wurin shi a cikin sahu, shine fa ya'khudhu an-nasu masafahum, kowa sai ya samu wajen shi a cikin sahu. Qabla an yaquma an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama maqamahu, kafin manzon Allah ya tsaya a inda yake.
Kun fahimta? Ma'ana ana tada sallah, kowa ya tsaya sahu kafin manzon Allah ya mai kenan ya tsaya inda yake. To wani me yake ishara kenan? Ba wai sun fasa wacce doka cewa ba ne kas su tashi tsaye, inda ya ce kas su tashi sai sun hango shi. Sai a kaddara me kenan? Shi Bila yana can yana ga dagon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya ga manzon Allah ya tunkaro tahowa, sai fito mene, sai fara ta da iqama, sai a fara ta da sauto kafin manzon Allah ya iso daga inda yake, sai zama kowa sun yi sahu sahu din. Ba wai suna yin sahun ba ne kafin manzon Allah din ya fito din. Jama'a, kun fahimci hadisin ko? Allah samu dace. Imam Muslim ce qala haddathani Salamah ibn Shabib qala haddathana Al-Hasan bin A'wan A'yan qala haddathana Zuhair qala haddathana Simak bin Harb an Jabir bin Samura qala كان بلال يؤذن إذا ضحدت الشمس إذا ضحدت فلا يقيم حتى يخرج النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا خرج أقام الصلاة حين يراه. مالتي وحدثني سلمة بن شبيب، مالا سلمة بن شبيب يا ماما حديثي، قال حدثنا الحسن بن أعين، حسن بن أعين يا ماما حديثي، قال حدثنا زهير، يتي زهير يا ماما حديثي، قال حدثنا سماك بن حرب، مالا سماك بن حرب يا ماما حديثي، عن جابر بن سمرة، daga Jabir dan Samura، قال ya ce kana Bilalun yu'adhdhinu idza dahadat ash-shamsu. Ba shamsu a nan ko, amma akwai kadarata. An Bilal ya kasance yana kiran sallah ne idan rana ta yi zawali. Dahadat ay ash-shamsu, idan rana ta yi zawali a sallah azhar, a lokacin da manzon Allah ke kiran sallah kenan, a lokacin da Bilal ke kiran sallah kenan. Wannan kuma a wannan kwanakin muna jawo hankalin mutane masu sallah, musamman ladane, musamman ladanci, kawai mutane agogo suke kallo. Hakikan lokutan sallah da yawa mutane ba san shi ba. Yanzu halin da ake ci, galiban za a kira sallah ɗaya saura kwata ko ɗaya saura minti 20, wasu wataƙila ma akwai masu sallah ɗaya saura kwata, alhali lokaci bai yi ba. Wanda ya iya gwada sallah, ana gane sallah lokacin azahar ne idan rana ta yi zawali. Da kiran sallar da kuma itan sallar ba a yi kafin rana ta yi zawali. Kun gane? In ka kira sallah rana ba ta zawali ba, ka samu ladan kiran sallah ɗin ba. Kun fahimta? To kuma mutum ya tada sallah rana ba ta zawali, ita kuma sallah ba ta gaba ɗaya. Da haka da buƙata mutane ladanai su san wannan abin cewa sai rana ta yi zawali. To kuma baicin a haka ana buƙatar ka san menene zawalin, ya take zawali din. Ina fatan fahimta. Rana a guje da sun za mu zo mu tada lokacin sallah a nan wajen. Tana da game da zawalin, tana da fuskoki daban-daban ne. Idan rana ta fito daga gabas, idan ka lura za ga inuwarka ta fara fita. Gobe ka gwada lokacin da rana, in dai da rana ba da lulumi aka tashi ba, tana fitowa, sai ka kalli inuwarka za ta ina kenan? Eh, za ta ina? Za ta yamma. Tana ƙara ɗagowa, inuwa taka tana ragewa ko tana ƙara tsawo? A tana ƙara tsawo ne ko tana ragewa?
Ragewa take.
Eh.
Ai inuwan gaba ɗaya zai shige.
Idan ta fito daga nan ta hasko ka, inuwa ka za ta fita, ko da haka ne za ta fita da tsawonta. Idan rana tana ɗagowa tana rage tsawonta, tana ɗagowa inuwa na rage tsawo, tana ɗagowa na rage tsawo. To idan irin wannan halin da muke ciki ne, idan rana ta kai tsakiyar sama daidai, to a lokacin inuwa ka za ka nemi ta ɓace. Kun gane? Za ka nemi inuwa ka ta ɓace. Don haka gobe na ba kowa assignment, ƙarfe 12:30, ɗaya saura kwata, ka tsaka kalli inuwa ka ya take. Za ga inuwa ka tana ƙarƙashin ka ne gaba ɗaya, ba wani abu da ya zoɓa. To wannan ana ce lokacin rana tana tsakiyar sama kenan, to lokacin sallah bai a lokacin ba. Kun fahimta? To amma daga lokacin da ta fara karkatawa, to ino da haka kuma za ta fara fita daga ina? Gabas, za ta fara yin gabas. To da ta fara fita, ta fara gabas nan, ko da ɗani ɗaya ne, to wannan shi ake cewa zawali.
Rana ta yi zawali kenan, inuwa ka ta riga ta fita, daga lokacin halasta a kira sallah kuma lokacin halasta a yi sallah kenan. Amma kafin wani lokacin baya halasta a kira sallah, ba halasta kuma a mene a yi sallah a wani lokaci din. Jama'a, kun fahimta? Ban san yadda abin nan kwatancen za mu zai ba ko da tocila ne inda duhu ba. Yawwa, to kun gani? Ai
Yadda tocila zai fi.
Ga tocila taka. Haska mu gani, Malam Jibin. Yanzu kun ga yanzu ranar misali, haska ta tsakiya daidai. Yawwa, to yanzu ka ga nan babu inuwa a tocilan nan. To amma ka kaddara nan ne rana ta fito, ba ku ga inuwa nan ta fita ba? Eh, dan ja ba to ya dan taho da ita, kaga yana taho da ita tana shigewa, yana to tana shigewa ko tana shigewa. To dan yi haka kaga ta wuce tsakiya, ba ga wata inuwa ta fa nan ba. To shine zillin zawali din. To daga lokacin da ta fara wannan shine lokacin za ka fara kiran sallah, shine za a yi sallah. Jama'a, na fata an fahimta ko? To Allah samu dace. Wannan muna faɗaka wani saboda ko mu a masallacin nan jiya mun fuskanci irin wannan abin jiya. Mun ga za a kira sallah misalin saura wajen minti 20, Allah ya sa ina kusa a wajen. Ce to ai lokacin bai, ana gwada ko sai gashi abin nan. Allah samu dace. Amma ko wani kaka ɗauka wani ita ce ƙa'ida dindindin. Tsaya ma da ka ai dawo tukuna, domin a lokacin sanyi ina jin ba na manta ba, lokacin kuma tana canza. Malam, ba mu fitila ka gani. Ita ranar in ta zo inuwa ta fara fita, kun gane? A lokacin sanyi da wasu lokuta ranar ba ta shige a ƙarshen ka, kewayawa take. Ya za ka yi to ka gane ko da shi akwai inuwarka? Ya za ga rana ta yi zawali? Shine aka ce yanzu misali mu ɗauka daga can ta fito ko hasko mana takallin nan. Kun ga inuwa da ta fita, kun gane? Daga nan ta fito. To in yana ɗagowa haka tana ragewa. To da yake ranar kaman kewaya take, in ta fito daga gabas maso arewa za ta faɗi yamma maso kudu kenan, kun gane? Da haka inuwar in ta zo tsakiya ɗin ba za ka gane ba, sai dai za ka gane ne da hanyar cewa inuwarka ta rage raguwa, ta tsaya cik ba ta raguwa, kun gane? Inuwarka yanzu kaga daga nan wajen ta tsaya cik ba ta raguwa. To daga lokacin da ka ga inuwarka ta fara ƙaruwa kuma daga ta tsaya cik ɗin, to lokacin ta fara zawali kenan. Ina fata kun fahimta jama'a. Kun gane ko jama'a? Akwai lokacin da ranar ba za ta yi zawali da kake tsammani ba. Yadda muka ce za ta koma inuwa ta koma tsakiya ka, ba haka za ta yi ba. Idan ranar ta fito daga nan ne gabas maso arewa, in ta karkata nan, to za a yi zawali, za ta abin nan ne lokacin da mene idan ta zo daidai zawali in za ga inuwa ka ta tsaya ne ba ta raguwa. Eh, ta tsaya ko da ta kai kaman zira'i guda ɗaya haka, don zai wahala ka rasa inuwa kawai da kai zira'i a wannan lokaci ɗin. To da lokacin da ka ga bata ci gaba da raguwa ba, to rana tana tsakiya kenan. To kuma kana ganin koya inuwa ka ta fara ƙara gaba, ta fara ƙara tsawo, to daga lokacin shine zawali ɗin. Allah sa mutane sun fahimta. Eh, an gane sosai kuwa? To kaga abun ladanci sai an je an koya fa kenan jama'a. Ba kawai mutum zai dafi takardar abin nan ba ne fara ladanci. Duk irin wannan abun ana samun wannan kwarbin da yawa. Kun ga da sallar azhar, da sallar asuba, da sallar asar, da sallar isha, magarba ce kawai ake samun sa a lafiya lau. Amma waɗannan salloli guda da wahala, wallahi ana shan wahala kansu. In aka ce shafaki, wani sai ce maka shi bai ma san shafaki din ba, kuma shi ladan ne shekara 15 yana ladanci, wani shekara 20 yana ladanci. Allah ji wani malamin ana ce shi Malam Mamuda, an fahimta? Ya samu wani mutum dattijo ya da ina kiran sallah, sai ya kira mana sallah isha, shafaki bai bace ba. Da ya ce ana gafata malam, ai shafaki bai bace ba, lokaci bai ba. Sai Malam Mamuda ya zo ke ce kai wani, eh, ya aka ka kira mana sallah lokaci bai yi ba?
Sai ce ni ka gan nan ba na fara kiran sallah sai na ji wani waje an fara. Allah ya malam ya malam ce kai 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 kai, wannan ba shi ne dalilin mu ba. Ina ba ta fahimta. Shi dalilin mu shine shafaki in ya bace. Kaga shafaki ya ce to ai shi bai shan shafaki, shi dai in ya ji an fara zai fara. Subhanallahi. Wannan fa abin takeici ne jama'a. Ka shekara 10 kana ina laifin ka bar wata 6 kana koyon lokutan sallah. Ina fatan fahimta. So jama'a yana da kyau mutane suke yi lokutan sallah. Ba daɗe wannan insha Allah za mu zo bayani game da lokutan sallah in Allah da nan za mu tsaya mewa cikakkun bayanai da misalai fiye da wa'annan abubuwa ɗin. Idan mun bincika a intanet ko akwai wanda aka yi majigi da aka yi na wannan abun, sai a rubuta mutane in zai yiwu, ban ce dole ba, sai a sa majigi don mutane kowa ya fahimta abin nan. Haka sallah asuba ana jan hankalin mutane. Kun ga sallar asuba yanzu lokacin ta ja ba yake yi, amma mutane ba sa lura har sai ta kai ana yin sallah alfajir bai keto ba, ba a lura ba, sai in wasu faɗaka ne can sun fara, sannan wannan ɗaya su fara fahimta, wani har a dawo kuma kan wancan. Haka mutane suke yi, wanda wajibi ne. Aka ce Bilal, kamar da Abu Dauda ya rawaito hadisi ingantacce, Bilal kasawa yake kasa ya tsare wajen kula da lokutan sallah. Ladanci ba abun wasa ba ne. Ladanci abu ne mai falala, har aka ce ya fi limanci falala. Dan yanda hadisai suka zo suna bayan ladan falalan ladan, to ba samu wannan hadisi suka zo suna bayanin falalan liman ba. Ban sani ko dai ga ƴan uwana malamai sun san hadisan suke bayanin falalan limanci, amma kowa cikin ku ya san falalan ladan a nan wajen. To kaga ba abu ne na wasa ba, ya kamata mutane su iya a ilmance. Don haka wannan lokuta galiban lokacin sallah asuba shi ma yana ja. A yanzu da muke cikin na ga ƴan uwa sani cewa ja yake, zai ta ja, zai ta sai ya koma alfajir na keto a ƙarfe 6 ma. To haka zai ta tafiya yanzu. Da haka mutane su lura a kai lokaci an kula, mu koyi na Bilal, ka ringa zuwa matsayin kana ladan ka kasa ka tsare ka ga yaushe alfajir din ya keto, ya aka kuma ka samu abin da yake mene za ka samo da mutane natsuwa. Kai ma ka san ka samu natsuwa, baka kira mutane akan kuskure ba, baka jawo mutane sallah akan kuskure ba. Gara ka yi sallah a lokacin da ya shiga tabbas ana shi, ko da ka yi lattin farawa, da a ce ka yi sallah ba a lokacinta ko kuma ka fara ba a lokacinta ba. Misali a ce lokacin tana shiga ƙarfe 5:20, ga ka yi ta 5:30, da a ce ka yi bi ta 5:18 ɗin nan. Don wancan sauri ba wurin zuwa kenan, sauri ya haifi nawa. Jama'a na fatan fahimci wannan abu. Kai har ka riga ta sallah ƙarfe 5:40 da ka yi ta ƙarfe 5:20 ba biyu ko ba ɗaya ɗin nan. Domin wancan duk malami sun ce sallah ka cancel. Ku je ku ɗauki littafin Sharh Mumti na Ibn Uthaymin, ya bayani ce ko da ka bar har ma aka yi a cikin ba a cikin lokaci ba, ya ce ba ta ba wannan sallah sai dai ta zama nafila. To kaga mutane kuma suna matsayin sallah asuba ɗin ne. Kun fahimta? Da haka mun ja kira ga ladanai su ringa kasa suna tsaya sa ido, su koyi abin a ilmance, kuma su ringa kasawa suna gani har su kware, wanda da sun waga za su je kaza ne kawai shikenan. Lokacin sallah asuba, lokacin azhar, lokacin la'asar din, lokacin isha, duk suke da wannan cases din. Yanzu akwai masallacin da na sani a garin Tunis, nan da minti 15 ma da ta wuce sun gama sallah. An masu nasiha, an yi, an yi, sun ƙi su gyara. Ko mutane a guje suke zuwa masallacin. Ba ma zan ɓoye ba, yana nan a bakin wajen ijaba a Tudun Wada. Yanzu sun gama ko Alaji? Ba abinsu, an masu wa'azi cewa fa lokacin nan fa sai yayi fa tukuna, amma su suna nan kawai su dai tunda ana cika wannan saurin da ake wai sai sa mutane saboda wulaƙanta addinin musulunci da suke a zukatansu, sai ga ana ta tururuwa ana zuwa. Mutum wai zai wuce garinsu cikin Zaria Kwarbai, ko zai je unguwar Bishir ko menene, wai ya gwammace dole sai ya biya zo na unguwar dan zai a masa a sallah a wuce kawai. Kaga abin ya zama wani kawai mutane sarran suke biyawa kenan kawai. In ka ce me akwai na falala ne abin da yake ba wata falala ce yake bi akan haka ba, ba wani hadisi ne kuma mai a'a kawai shi dai bare biya buƙatar ran shi ne kawai. Shi ana ainihin ana da wuri an ce ba daidai ba ne kuma sun gyara, sai mutum ya ji shi a wutar jahannama kuma sai ya ce wai dan me aka yi anna hadha.
Qul huwa min inda anfusikum, ku ka jawo kanku mutane. Allah shi kiyaye. To wannan kenan. Bilal, annabi yake cewa, malam Samura ke cewa kana Bilalun yu'adhdhinu idza dahadat. Bilal yana kiran sallah ne idan rana ta yi zawali, baya kira kafin ta yi zawali. Fala yuqimu hatta yakhruja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Bilal baya ta da iqama har sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya fito tukuna. Fa idza kharaja, idan manzon Allah ya fito daga gidan shi zuwa masallaci, aqama as-salata hina yarahu, sai Bilal ya tada sallah yaƙin da ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito. Jama'a, fahimci wannan abun ko? Wannan shine ƙarshen hadisin da malaika a wannan babi insha Allah ta'ala. Kamar da muka ce za mu biyo baya da fa'idojin hadisan da ke babin a cikin wannan littafi namu Al-Bahrul Muhit Sajjaj. Malam ya kawo wasu fa'idoji game da hadisan, musamman hadisin farko na Abu Huraira, inda ya ce al-mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, fawaid fi fawaidi, game da fa'idojin hadisin. Na farko ma da ce bayan lokacin ladhi yaqumu nasu yaqumu fihi nasu lis-sala. Akwai bayanin wani lokaci ne mutane za su tashi dan yin sallar jam'i tare da liman. Wa huwa waqtu ru'yatihim al-imama kharijan ila salah. To shine lokacin da suka hango liman ya fito zuwa ga sallah, a lokacin da za su tashi kenan. An fahimta? Wasu yati bayan ikhtilafu ulama fi zalika fi mas'alati taliya. Amma akwai sabanin malamai wanda zai biyo baya a maslaha wanda matsala wanda ke zuwa. To malam ya kawo sabanin malamai da suke cewa wasu suna ganin a'a, lokacin da liman ce Allahu akbar, Allahu akbar, kawai kowa zai tashi. Wasu kuma suna ganin a'a, sai san da liman ce hayya ala fal, hayya ala falah, to a lokacin idan ladan ya ce hayya ala falah, a lokacin da mamu za su tashi kenan. Imam Malik da wasu malamai sai suka raba magana gida biyu. Idan liman ya zama a lokacin da za a tada sallah yana cikin masallacin, to duk sanda liman ya tashi kawai su ma mutane sai su tashi. Idan kuma zama liman baya cikin masallaci, daga waje zai fito, to ba za su tashi tsaitsaye ba sai in sun tabbatar da ga liman nan ya taho yana zuwa, to a lokacin halarsa su tashi. Jama'a, na fata kun fahimta, kun gane tantance maganas. Wannan kuma ita ce magana insha Allah take tabbatacciya, kamar da al-Imam Ibn Munzir ya zaba. Malam Ibn Munzir a cikin littafinsa Al-Awsat yake cewa idza kana al-imamu ma'ahum fil masjid qamu idza qama. Idan zama liman yana cikin masallaci ne, to da ya miƙe sai su miƙe. Kun ga ya ɗan sha bamban kaɗan da wata ɗabi'u da muke yi yanzu. Da an kira sallah, mutane ma su zauna a wajen, ladan ya gama kira, sai ga mutane wasu a tsaye, wasu a zaune. Ina fatan fahimta. Da yawa ga sun ci alhali man na masallaci misali, min babu aula kenan fa yana masallacin wasu suna zaune, a ba za su miƙe ba sai in shi ya miƙe, to kowa sai ya miƙe. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Idan ko ba a masallacin ke dama ba magana ma wani ya miƙe tukuna. Amma galiban a hawalin nasu magana cewa liman ba masallaci yake ba, ina ganin haka al'umma suke gudana a wannan halin. Sai in an ga liman ya taho ne yanzu ake tada iqama, ko akan samu mutane su tsaya kafin liman ya zo in ba cikin masallaci yake ba. Eh, to Allah samu dace. To wannan shike malike cewa idan liman na ciki, idan ya miƙe sai su miƙe. Wa idza kanu yantaziruna khurujahu, amma idan ya zama suna sauraron fito shi ne ba a cikin masallaci yake ba, wa maji'ahu qamu idza ra'ahu, to in sun gan shi ne sai su tashi. Wala yaqumuna hatta yarawnahu, ba za su tashi ba sai sun ga liman. Li hadith Abi Qatada, ta sawa hadisin Abu Qatada, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce idza uqimatis salatu fala taqumu, idan aka tada sallah ka ku miƙe hatta tarawni qad kharajta, in kuna riga na fito tukuna. Jama'a, kun fahimci wannan matsala ko? Da haka wannan shine abu na farko, cewa lokutan da ake sai an ga liman. Amma Imam Malik ya faɗi wata magana kuma cewa ko da abin nan ana zaune gaba ɗaya a cikin masallaci ɗin da liman, an fahimta, ko da ke magana ce mai rauni, cewa ya danganta da nishaɗinsu ne, mutum zai tsaya jira liman ko kuma Ya zauna jira din. A wata magana ta Malik kenan, amma magana tabbatacciya, tunda annabi ya ba da instruction cewa kar a tashi sai an gan shi, to abin da ya kamata a tsaya kenan. Amma in suna ciki, kamar yadda a saula da yawa manzan Allah akan tada yana ciki, in ya tashi to su ma sai su tashi. A haka ayyukan salafus salih cikin sabon manzan Allah ya gudana, in suna ciki suna tashi tare da liman, idan kuma baya ciki suna jiran shi sai ya fito sannan a tada, sannan su miƙe. To da wannan ya kamata mu gane cewa irshe tsawar da muke wa limamai da tsaki da muke masu ba daidai ba ne insha Allah ta'ala, tun daga tsarin da aka bayar. Allah samu dace. Malam na gaba ce fa'ida ta gaba shine bayanu hirsus sahabati fil mubadarati ila alkhairi, bayanin irin kwaɗayin sabai wajen gaggawa da suke wajen aikata alkhairi. Innahum kanu yaqumuna lis salati qabla khurujin nabi sallallahu alaihi wasallama, sun kasance da suna miƙewa kafin fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubadaratan ilaiha, dan su gaggawa zuwa ga sallah din, sai da manzon Allah hana sin haka kenan. An fahimci wannan. Na huɗu, na uku, malam ke cewa bayanu shafaqatin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan yana bayani kuma ga irin tausayin da manzon Allah yake da shi. Haythu nahahum anil qiyam qabla an yakhruja ilaihim, ta yadda ya hana su tsayuwa kafin ya fito zuwa gare su, li Allah ya shukka alaihim, dan ka haka ya zama mai tsanani a gare su. Kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, annabi ya zo gare ku daga cikin ku, azizun alaihi ma anitum, duk abin za ku sha wahala yana wa manzon Allah kunci, harisun alaikum, kuma annabi na da matuƙar kwaɗayin alkhairi a gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, shi kuma wannan annabi ya kasance yana da rahama, yana tausayi game da mu'minai. Da haka manzon Allah da abin za mu sha wahala yana ƙoƙari ya kautar da mu. Na huɗu daga cikin fa'ida za a samu shine bayanu samahatin shari'a, bayanin cewa ita shari'a musulunci addini mai sauƙi jama'a, wasu hulutul kalifiha, da sauƙin ɗawainiya da shari'a ta sa musulmi, haithu khafafat fi mawaɗin mushaqqa, ta yadda shari'a duk inda ta ga cewa za a sha wuya sai ta sa sauƙi a wajen, daf'a lil haraj, dan tunkuɗe damuwa ga mutane. Wa qad bayyana Allah ta'ala fi haythu qala, Allah ya bayani da ke cewa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ai Allah ya ce bai sanya muku kunci a cikin wannan addini ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ke cewa bu'ithtu bil hanafiyati samha, an aiko da aqida lafiyayya wadda ba ta cakuduwa da ƙarya, as-samha kuma aqida addini kuma da ke mai sauƙi jama'a. Jama'a fahimci wannan abun ku? To amma wannan maganar a wannan zaman da muke cikin ka zo karanta da sai kai mata kaidi, saboda mutane suna sakwarkwacewa, suna warware daga addini da sunan wa addini ai mai sauƙi ne. Sai kaga mutum yana ta wata badala sai ce ku kuna tsanantawa ne, an ce addinin sauƙi ne. Ai duk abin da aka ce abin da shi annabi ya kawo shine saukin. Kun fahimta? Duk abin da ya kanta da mu shine ake nufi mai saukin. Sai mutum ya tashi misali ya kin yi sallah a lokacin sallah, sai je ce da dare haɗa salloli gaba ɗaya. In aka yi magana aka ce ba sai ce ku kuke wahal da kanku, an ce ba addinin mai sauƙi ne, sanda ka dama ka yi, sanda ka samu dama ka yi, ba sanda ka samu dama za ka yi ba. Ina fatan fahimta. So shi sauƙin zai gudana ne gwargwadon da shari'a musulunci ta zo da shi, ba kai ne za ka kirawo sauƙin ba. A kawo wasu dokoki, in aka ce sai mace ta sa hijabi zumbulele, ta rufe jikinta, ta mu'amala kaza da kaza, sai wani ce an cika tsanantawa. Ina fatan fahimci wannan abin. In aka ce wane gyara kaza, ce kun cika tsanani. In dai wannan abin aka ce ka gyara, annabi ya ce kakka yi, in kai to ba sauƙi ba, musulunci bai zo da wannan sauƙin ba. Ina fatan fahimta. Idan musulunci ce ka yi kaza ka yi, to wannan ba tsanantawa ba ne. Ku lura, ina fatan fahimta. Duk wanda aka gan shi ya kama addini hannu bibi sai a ce ya cika tsanani, ya zama fundamentalist, an ga mai laƙaba marasa kyau. To jama'a, wannan ba shine tsanani ba. Kun fahimci abin? A yanzu misali shari'a ta zo ta ce maka ka iya zama kai ta tasbihi abinka har sai liman ya fito, kai kuma sai ka ce a kai a tsaye za ka tsaya tukuna, ka jawo kanka tsayawa. Wannan Allah bai kalli shi a matsayin wani abu na addini ba. Da haka wannan shari'a tana ƙarshe mai mene ka tsananta wa kanka ne, ba shari'a ta kawo maka shi ba. Allah samu dace. Ta To wannan kenan. Sai wasu daga cikin fa'idojin dai wannan hadisi da muke karantawa. A daga cikin fa'idojin wannan hadisi da muke karantawa, malai ke cewa bayanu annal imama idza tadhakkara ba'da al-qiyam lis-salati annahu ala ghayr taharatin yuntazaru hatta yatadahhara. Bayanin cewa idan liman ya tuna cewa ba fa a tsarki yake sallar nan ba yanzu, kun fahimta? To yanzu a lokacin za a jira shi ne har sai ya je wanka ya dawo tukuna. Jama'an fahimci wannan abin? To wannan shine shari'a ta zo da shi. Ana sallah sai liman ku ce kai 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 kai, ku tsaya ina zuwa. Tsabɗi jan ina jin sai an je jaka magoro koko. Eh, to kun ga bambancin zuwa makaranta da neman ilimi kenan da zama da jahilci. In kai da in mutum jahili shine zai faɗi wannan magana, amma kana da wannan hadisan ba abin da dame ka, sai ka ce an yi haka zamanin manzo Allah, kuma annabi ya haka ne saboda yi nuna mana hakan shari'a ce. Kun gane? Sai limai ce jama'a makanakun, da Allah ku dan tsimai ina zuwa. Dama shi sa ake so a ba masallatai a yi bayika. Wannan masallatai ake na gargajiya kamata mu gyara. Masallatai ya kamata a ce a samu bayika a wajensu, bayin wanka, a sa kuma hita ta ruwan ɗumi a ciki. Kun fahimta? Kamar nan masallacin muka ma ai dole za mu sa wata hita a cikin bayikan da aka yi ɗan nan, a ware na wanka, a sa ruwan ɗumi kuma a wajen. Ka to sallah misali ka manta akwai janaba tare da kai, ko ta to sallah ta manta ba ta wanka al'ada ba ko na ba, wuf sai shige bayi, sai shige can mutum je wankan shi ya fito ya ci gaba da sallarsa. Haka masallatan annabi suke. Sannan a masallatan kuma ana iya sai da kaya, a yi wajen ɗan sai da riguna haka da 'yan jallabiyoyi nan malam, inda in ta kace mai ka za ka je ka cire wannan ka je ka sai wata kasa. To in liman ya ji wannan karam ɗin ta mishi kawai zai iya ce ku zauna ku je ya je sallah ya wanka ya dawo tukuna. Kuma kan wanda ya ce liman ya yi ba daidai ba, dan annan ba wanda ya zargi manzon Allah. Da aka ba magana zuwa jakan magori kenan. Ina fatan fahimta. Amma da zai ga dama ya jawo ɗaya daga cikin wace na ci gaba da sallah, wannan right ɗin shi ne, ya ga dama ya ba wani ci gaba babu laifi. Jama'a kun fahimci wani abu? To Allah samu dace. To kun ji abin da malai ke cewa, ya ce bayanu annal imama idza tadhakkara ba'da al-qiyam lis-salati annahu ala ghayri taharatin yuntazaru hatta yatahara, za a jira shi sai ya tsarki wa yarji'a kuma ya dawo ci gaba da ba da sallah. To na farko na gaba malai ya ce bayanu jawazi nisyani alal anbiya'i, yana bayanin halascin yin mantuwa ga annabawa alaihi musallatu wassalam fi amrul ibada, a cikin al'amarin ibada ba al'amarin isar da saƙo ba. A sallah, azumi, sauransu za su iya mantuwa, amma Allah ce ga mutane babu kuskure, babu mantuwa a wannan wajen. Sai ce amma haka ɗin ma li'ajar tashri, ana haka ne dan a shar'anta mana wasu abubuwa ɗin. Misali in banda manzon Allah ya yi rafkanuwa a cikin sallah, ya za mu gane aikace yadda ake kabli da ba'adi? To amma manzon Allah ya rafkanuwa a sallah dan a shar'anta mana a aikace, sabai su gani, ya karantar da su babali su fahimta, mu kuma a koya mana. Haka wannan aikin ya faru shi ma, saboda in ta faru wani liman shi kenan. Saboda kun san wani liman akwai zafi, wani liman za ka shi yana da zafi, bai so ne shiga wani ba shi ba, ko ba haka ba? Yana cewa yana in ya san in ya tafi wani zai shiga ba shi, wani sai ya ci gaba da sallar da janaba tare da shi haka nan, saboda shi bai so wani je. Ina fata kun fahimci wannan abun. So da haka annaba sukan yi mantuwa saboda su kawo sabuwar shari'a ko kuma su shar'anta wani abu na shari'a. Allah samu dace. Abu na gaba fa'ida ce bayan taharatul ma'il musta'mal, cewa ruwan da aka yi amfani da shi ragowar shi ma mai tsarki ne, shine alma'ul musta'mal. Mutum yayi ruwa yana ɗiba ruwa yana alwala da shi, to ragowar na wannan ƙoƙon yana da tsarki ko ya lalace? Ko mutum ya ɗiba ruwa yayi wankan janaba da shi, ragowar na bokitin yana da tsarki ko bai da shi? Ko kuma yayi wanka haka sai ya zama jikin shi ya fito, to wannan da ke fitowa daga jikin shi din shi mai tsarki ne ko mara tsarki ne? Kun fahimta? Malaman mazhab, wasu mazhabai suka ce ai ruwa musta'mal shi ma ya tashi aiki. Amma wannan yana nuna cewa to ga annabi ya shigo masallaci ruwa yana ɗiga a jikinsu kuma ruwan kan janaba ne, Yano ba najasa ba ne kenan. Dan da ai ba zai shigo da masallaci da najasa ba. Zai a ce a zo da kashi ana yawo da shi yana yarari a masallaci ne? Ko fitsari yana yarari a masallaci? Ina fata kun fahimci wannan abun. Ba essential kenan kayan da aka sa su ba su lalace ba. Zan jawo ne sai mun taɓa haɗuwa da wasu haka samari ne masu wa'azi, me yasa ba sa zuwa sallah? Kace sai wani ce mun ai kayan shi ne wallahi yana ganin ba za su yi sallah ba. Na ce fitsari kai masu ko mene? A ba fitsari ya masa ba, sai na fahimci abu yaran da yake magana, tunda ba nan a kudu ne. Kun fahimta? Abu na fahimta irin ya ringa saduwa da mata kayan na jikin shi kenan, ko kuma ya ringa mafarki na janaba jiki kayan na jikin shi kenan. Da haka a tunanin shi da jahilcin shi su ma kayan sun zama masu janaba. Ina fatan fahimta. Su wannan kayan ba su da janaba. Janaba ba janaba najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba. Akwai najasa hissiya, akwai ma'anawiya. Mecece hissiya? Kaman kashi da fitsari da kake gani ka iya tabawa. Amma ai an ce kafiri najasa ne ko? Innamal mushrikuna. To amma kuma shi kafin ya taba ka sai ka wanke wajen kenan? Ashe najasa ta mecece? Ta ma'ana ce. To haka janaba najasa ce, amma ta ma'ana ko hissiya? Ta ma'ana. Da haka yadda in kafiri taba ka ba za ka wanke ba, haka dan janaba ta kama mutum ba sai ya wanke waɗannan kayan ba. Haka ruwan da ya wanka dan ya taba kayan ba su lalace ba. Kun fahimta? Na san akwai sa wanda suke tunanin haka din har yanzu, shi za muke wannan wa'azi din dan abu ya kai kunnan su. Sai ga mutum ba zai sallah wai shi sai ya je kayan su kenan, kuma ya yi mafarki da su, su ma kaga sun tashi aiki kenan. Kai Allah karawa mu da jahilci jama'a mala. Ai jahilci masifa ne. Malai ke cewa minha daga cikin fa'idojin jawazul fasl bayna al-iqamati was salah, akwai bayanin halascin kenan rabewa tsakanin ta da sallah da iqama, a samu mene interval. Iz qawluhu, domin inda yake cewa fa salla, cewa yi sallah, fi anna zahirun fi anna al-iqamata lam tu'ad, akwai zahirin bayan cewa kenan ba a maimaita iqama ba. Kun gane abun? Cewa akwai interval, halaccin a samu tazara tsakanin mene ta da iqama da ta da sallah. Amma kun ga a ƙa'ir mazhabin Malikiya ba wannan dama da wannan interval din. Amma ya tabbata shine Maliki ya ce to ai kaga da aka ta da iqamar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aje su a nan wajen har ya je ya wanka, ya shiga gida ya wanka ya fito, sannan ya dora ba ta da wata iqama ba. Kenan wacce iqama ta farko tana nan ba ta tashi aiki ba. Kenan hakan ya halarsa a iya samun tazara. Misali yanzu an zo an ta da iqama, Allahu akbar, an gama sallah, sai wani ce Allah gafata ranka dai, bismillah, sai dan limai dan fita suka dan gana da wani. Mai wa gana ta ɗauki minti 5 10 haka sai ya dawo, sai an canza wata iqama kenan. A bisa wannan hadisi ba sai an canza wata iqama ba, kawai zai shiga da ce a daidai sahu, kawai ce Allahu akbar, shiga da sallah. Jama'a na fata an fahimci wannan abun, Allah samu dace. To malik ke cewa da ya halasta a samu tazara tsakanin wannan sauran. Malik cewa minha daga cikin fa'idodin annahu la haya fi amri dini. Wannan yana cewa babu kunya a cikin al'amarin addini. Idan abu ya shafi za a kantar da addinin musulunci, idan har ya zama sai an bayyanar da wasu abubuwa da al'adance ana jin kunya, to sunna shine a fito da abin fili. Ba za a ce aje ana jin kunya a kasa wannan karatun ba, to wannan kuma kunya ba addini ba ce. Shi sa na Aisha Allah ƙara mata da ke cewa ni'man nisa nisa'ul ansar, ma da matan Ansarawa, lam yamna'nahunna alhaya'u min ad-din min at-tafaqquh fi ad-din. Kunya ba ta hana su fahimta addini. Cikin Ansarawa ne wata ce, ya Rasulullahi, idan mace ta ga mafarki ta mafarki namiji na saduwa da ita, ya hukuncinta, akwai wanka ko ba? Sai annabi ya ce to eh, za ta yi wanka idan ta ga ruwan mani ya fito mata, wannan za ta yi wanka akan haka. Sai wata mata ta jawo ta ce, wani irin abin kunya kike mutane wannan abin nan. Ina fatan fahimta. To kuma ba dan ta daure ta wannan tambaya, za da wannan karatu na za mu samu shi kenan. Ina fatan fahimci wannan abu. So al'amarin karatun addini lalle kam akwai malaman da ke zaƙewa wajen bayanan wasu abubuwa wanda ke ka faɗi abin da ba a buƙatar sai ka faɗa, za a fahimta haka nan kawai. In kai irin wannan abin sai zama batsa da rashin mutunci. Ina fatan fahimta. Dole malami yana sara yana kallon bakin gatari, amma inda ba za a fahimta ba sai kai bayani za a fahimta, wannan ta kama sai kai bayani dalla dalla. Dina a cikin sunnan manzon Allah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a, fahimci wannan abin ko? Da haka nan da manzon Allah ce makanakum, ya ce zakartu anni kuntu junuban, na tuna ina janaba ban yi wanka ba. Ai kaga ba kowa zai faɗa wa mutane, fito cikin mutane ka ce ai kai na manta ban ina janaba, barin je in wanka. Zaka ji awon gungurgum. To amma in bai wannan jawabin ba, za a fahimci karatun ba, za a fahimta. To wannan a wajen addini, wajen kantar da addini, to wannan kunya ba a buƙata a wannan wajen. Dole a fito fili a bayani shi addini din. Jama'a, na fatan fahimta. Amma in dai kai soko ne, sai ka fito an jima ka ce mana ai janaba gare ni yanzu, ka zama dan tasha kenan. Ina fatan fahimta. Amma irin wani ya kama kantawa sai a bayani da yawa haka makarantar islami. Kuma ba na goyon bayan yadda samari suke zuwa su tafiyar da 'yan mata wadda bata dace ba. Amma akwai kes inda zai sai an zauna an karantar da su. Wata yana ta gama islamiyya ba san hukunce-hukuncen al'ada ba, ma'ana ba san hukunce-hukuncen haila ba, ba san hukunce-hukuncen abin da shafi biki ba, jinin haihuwa, ba san hukunce-hukuncen kaza da kaza ba. Saboda malaman sai ka samu wani ya rufe kanshi haka, ya sunkuyar da kanshi haka, to ina aka tashi? Sai ka waccan tana tsokal wannan take malam ke ce malam, ina mai dariya kawai. Ina fata mun fahimta. Sai zama malam ban gane ba, mai ban gane ba, waje kaza a ta tsokalar shi. Wannan kawai sai a cire shi a islamiyya nan, bai kamata karanta ba. It's not up to date da zai iya karantar da mana ɗalibai. Ina fatan fahimta. To amma shi ya kamata zama very wise ne. Akwai abin da ma ba zai ba da kafa ba, ai ba ma su gani ba, tunda mu makarantar islamin mun karantar da 'yan matan, mun karantar da yara, ba sai ka ba da kafa za a rashin kunya ba tukuna. Idan ba ka ce kana son wata ba tukuna, ko ka je gidan wasu, ko ka mata wata magana, ko ka fifita wata akan wata. Ina fatan fahimta. Ko ka fifita 'yan gidanku akan wasu 'yan waɗansu gida, kanwa ka laifi ba za ku kunta ta ba, kaga duk zai jawo ni. To amma abin da ake so shine malaman su zama mene? Masu ilimi, masu wadataccen ilimi, sun zauna su karantar da su hukunce-hukuncen Allah maɗaukakin sarki. Kuma inda so samu ne duk malaman islamiyya su masu ɗan shekaru. In yaro shekarar shi 18, 20, yanzu gama haɗa hadda, a ce ya je ci gaba da gyara hadda shi da koyon fiƙihu. Amma wanda ya kai shekara 40, 45, 50, to sai zauna su karantar da mutane. Ya san wance tana buƙatar kaza. Wata ma za a zo a gama karatun sai ce wance ku jira ni, ke da wance da wance ku jira ni tukuna. Ce to ku zo ku same ni waje kaza, ko ku same ni a gida ko waje, ina ganin wata akwai matsala kaza kaza. Kaga zai iya dictating me ke faruwa ko wasu maganin matsala din. Ina fatan fahimta. Harka ce ta zama laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha. Abubuwan ne na malinta sun zama arha, malaman kuma sun yi karanci. Allah samu dace. Da haka jama'a, mun ji cewa kunya ba ta hana addini. Sannan kuma ke ko kai, idan kana da abin da ke damun ka na jahilci addini, kaka ce ba za ka koya ba. Ina fatan fahimta. Ɗazu Allah shi Allah saka Malam Nura Zubairu Damba da alkhairi ya zo ya mana abin nan. Yanzu a gan saboda wai shi yanzu yana ganin kamar shi yanzu ya zo irin nan wajen yana koyan karatu. Shi ba wai bai son karatun ba ne, amma yana son karatun, amma yana jin kunya a gan shi a cikin yara ko a gan shi wajen waɗansu. Ba kuma girman kai ba ne, amma shi yanzu a wuce a gan shi ana abin nan, zai ga duk waɗannan sun yara haka. Ko da ke abin ya fi kama da girman kai ko? Eh? Ya fi kama da girman kai ko kunya? To wani kunya za ta hana shi koyi addini. Wani da matsala ba zai buɗe baki ce mai hukuncin kaza ba saboda ka a zarge shi. To wannan ba addini ba ne jama'a. To ka ko mai girman kai shi da ma ai condemn, dan shi ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Dan annabi ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqal dharratin min kibrin. Annabi ya ce wanda ke da girman kai ko da ƙwayar zarra ne ba zai shiga aljanna ba. Jama'a, wannan hadisin akwai ban tsoro wallahi, akwai ban tsoro. Kun san me girman kai? Annabi ya fassara sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce shine girman kai watsi da gaskiya ta zo maka. To cikin mu waye bai taɓa watsi da gaskiya ban ta zo mashi? Mewa gaskiyar nan ɗanka zai gaya maka, ko matarka ce da karena, ko kuma wani ustazi ne mai ɗagaggen wando. Kun fahimta? Sai ya zo ya gaya ma gaskiya sai ka ƙi da ita saboda mene? Saboda ka rena shi, ka rena affairs ɗin shi, ko ka rena affairs ɗin shi ko wani abu.
Wannan girman kai kenan. Gaskiya ta zo maka, ka san gaskiya ce, ka tsaya kai mata dabarbaru. Eh to malam, ai wannan abin da aka ce an yi maganganu sun yawa, akwai saɓanin malamai, ka san gaskiya abu ne fa, wannan girman kai ne. Sannan annabi ce mene kuma? Wa batar haq, watsi da kuma rena mutane, ka ringa kallon kowa. Wannan yanzu wannan masallacin ai ba tiles ma, ni ban shiga wannan masallacin ba. Kana ganin ka rena mutane. Ina fatan fahimta, wannan shine ake cewa girman kai a guda biyu. Kowanne ɗaya girman kai ne, in ka haɗa biyu ka haɗa girman kai guda biyu. Watsi da gaskiya ta zo maka da kuma mene? Rena mutane. Wannan girman kai kenan. To mutum nawa ne cikin mu suke watsi da gaskiya ta zo masu, sun san ita? Ka duba fa inda ake fa. Na taɓa fira wani babban mutum, malam, muna fira da shi, ya ce lokacin Balaraba Musa, su ba jami'arsu suke ba, suna jami'iyya ne ko ce Balaraba PRP ne ko Balaraba Musa na PRP, su suna APN, NPN kai. Sun tabbatar da Balaraba Musa yana gina Kaduna State. Ya ce amma wallahi muka ƙiyarda mala. Ni da shi yake gama wani, ya ce wallahi muka ƙiyarda, muka shiga muka fita muka raba majalisa, sai da muka ga an cire shi. Sai da kanshi kace mai ce kaga waje kaza, tunda ni ban san state ɗin kamar yadda ya sani ba, waje kaza Balaraba Musa yi, waje kaza shi ce, kuma a wata kaza shi ke ban labarin Balaraba Musa. Ya ce amma wala muka gina ce yanzu ranka ɗaya kuna ji kuna gani, ce muna gani. Shi ne mun san fali ce gwamna wane kaza mai gina mutane ne, gwana kaza mai ɗiban, ya mun Allah sannan gwamnonin ƙasa gaba ɗaya a lokacin, musamman namu na arewa. To ya mutum zai je da Ubangiji kenan yanzu gobe? Eh, ka san gaskiya ne amfani, kun yaƙi gaskiya, kun yaƙi amfanin al'umma mutane, kuma ka ce wai kan an ce aljanna ka ce amin amin amin. Gasar da san muguwar addu'a tsiya. A addu'a ba ta yi sai an haɗa da aiki jama'a. Kuma haka muke a rayuwarmu. Ba wanda ta yi da zafi ce ya Allah ka bani arziki ya koma gada ya kwanta. Ya ake yi? Allah ka bani arziki, sai ya ɗauki mashin ɗin shi bur, in ɗan wacaɓa ne ko sai ya fita. In mai kasuwa ne je buɗe shagon kasuwa. Ko akwai wanda ya ce Allah ka bani arziki ya kwanta ya ki buɗe shagon kasuwar shi? To mutum yana ta san aljanna amma kuma yana aikin da ke hana mutum shiga aljanna da gangan. Da gangan mutum na abin da gangan yana abin nan. Wallahi ina wa kaina wa'azi, ina yin wa'azi, ka saba wa kanka da amsar gaskiya duk tan ta bullo maka. Kar ka ce eh ai mu ba a biyo mana ta fuskar da ya kamata ba ne, an zo mun ne da jiji da kai da abin nan. A ko me da aka zo maka sai ka amsa, ko da ta zo maka sai ka amsa jama'a. In ba ka ba za mu yaushe za mu gane da gaske ne ko ƙarya ma kake yi? Ba haka kafirai suka ce ba, laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Ai mu wa'azin ba mu amsa ba ne. Me yasa to ba ku amsa ba? Saboda wanne wanda ba shi ya kamata wa'azin bai zo mana. Da a ce a samu babban mutum ne aka aiko da shi za mu amsa. Haka kafirai suka ce. Kai ma irin san irin magana ka kenan, cewa ba ka yadda ba ka amsa ba sai mene? Wai sai ta zo maka yadda kake so. Ah, law ittaba alhaqu ahwa'ahum, me Allah ce? La fasadatis samawati wal ardu. Ai da a ce gaskiya za ta bi son zuciyar mutane sai ne suke so, ai da duniya ta tashi aiki gaba ɗaya. Wallahi ya kai dan waƙa, saba kanka idan aka faɗi gaskiya ko ka gaskiya duk daga in take ka saba ka ansa. In baka saba kanka ba to za ta ringa naso a zuciyarka har sai ta mamaye zuciyarka, sai ta zama ba ta sanin gaskiya, ba ta sanin sharri. Shikenan ka gama halaka kuma. Haka annabi ya faɗa. Idan ka bar zuciyarka ko tana ansan sharri a hankali a hankali ko za ta saba har sai ta mamaye. Shi sharrin yana ɗiga kamar wani ɗagon baƙin mai ne, har sai ya mamaye zuciya ta zama to la ya ariful ma'rufa wa la yunkir munkara. Mutum sai wanda bai san ma'rufi bai san munkari ba, sai ya zama shikenan gaba ɗaya halaka ya halakar da mutane. Annabi ya ce jama'a dan uwa, annabi ya ce maka ba za ka shiga aljanna ba matakar mutum na da girman kai, ka kuma sai ka lamunce kanka haka din. Allah shi kyauta. To na ga malai ce zawazu intizar ma'muna majal imami qiyama inda darura. Malai ce dan lura ta kama ya halasta liman ya wuce mamu kuma su jira shi idan lura haka ta kama. Na gaba malam yake cewa bayanu annahu la yajibu ala man ihtalama fil masjid fa arada al khuruj minha an yatayammama. Cewa bai zama dole ba Ga mamu idan ya tuna yana da janaba a masallaci, cewa in zai fita masallacin wasu ya taimama, khilafan liman qala zalika, sabano faɗi haka. Wannan mu a Najeriya ba mu da wannan matsalar, cewa wasu ke cewa wai in kana masallaci sai ka tuna kayi janaba, to wai ai shiga masallacin jama'a laifi ne, to kafin ka fita din ma sai ka yi taimama tukuna, sannan su suka fita. Kun fahimta? To kaga shi annabi bai taimama bai wuce, ko ba haka ba? Allah samu dace. To malai ce wannan magana ba ta da tasiri. Na gaba malai ke cewa jawazul kalam bainal iqamati was sala, ya halarsa ai magana kenan an ta da iqama kafin a ta da sallah. Ko an ta da iqama, liman ce a wani matso kaza na kaza, wani ko in na tashi kaza ina son ganin ka kaza kaza, ko ballantana liman ma kenan, ballantana mamu in ta kama kenan, ba cewa aka yi sunna ban ta kama kenan. Malam ce bayanu na gaba jawazu ta'khir al-ghusl junub al-ghusl an waqt al-hadathi, bayanin halascin mai janaba ya jinkirta wankansa daga lokacin da janaba ta faru. Misali mutum yana da janaba yanzu, yana da shagogula, zai je shiga da shagogulansa, mewa sai nan da awa 1 ko awa 3 ko kaza kaza, sallah ce dai ba zai ba yayi wannan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Mun karanta a Bukhari, annabi ya fito sai ga Abu Hurairah, sai kamo Abu Hurairah ko suna tafiya, Abu Hurairah ka je sai dan sulale haka sai gudu, ashe janaba gare shi, sai da ya je yayi wanka tukuna sai dawo, sai sa manzo Allah, annabi ya ce na ka je ne ban ganka ba? Ce ai Rasulullahi, ai janaba gare ni, ina tsoron kuma in zauna kai mala'iku na. Sai annabi ya ce ai musulmi ba zama najasa. Ina fatan fahimta. So amma abin da akwai ta shirya ta manzon Allah, idan har bacci ne za ka yi kana da janaba, annabi ya ce to lalle ko dai kai wankan ko kuma za ka jinkirta, to ka yi alwala kafin ka kwanta bacci. In kana janaba ka yi alwala kafin kwanta bacci. Annabi ya ce idan baka samu damar abu mafi karanci ka yi taimama. Malam Nasiruddin Albani tara wa'annan bayanan gaba ɗaya a cikin littafin Adabuz Zifaf sibi sanatu mutahhara. Shine mutum akalla ya bugi bango inda ƙasa ya bugi ƙasa ya yi taimama kafin ya kwanta bacci din. Jama'a an fahimci wannan abun ko? Kun ga wannan dira ga cin mene sauƙin shari'a. Da cewa aka duk sanda kai janaba sai kai wanka a lokacin, to mafarki ya kama kai ka iya kenan, tunda ba kai wa kanka janaba ba, kama ka da ƙarfin tsiya ko? To amma sai aka ba da dama sai ka je kai wasu sabgar ka'ida ka ci gaba. Allah samu dace. To wannan kenan. Ana nama lokaci yayi, na so mu amsa tambayar da muka yi. To hukuncin sallar da mutumin da ya fara sallah da mamu sai ya tuna da alwashi ba ta, ko dai dan janaba ko ashe alwashi ta kare kafin ya fara sallah, to in ya je dawo yanzu ya za kenan? Mamu zai iya riga liman kabbara harama kenan? Kun fahimta ko ba zai kira shi riga shi ba? Tun da yanzu da annabi ya dawo, su already a wata ruwayar cewa aka sai da annabi ya fara sallah a sallah asuba ma tukuna. Kun fahimta? Da ya fara sallah bayan ya sai da aka fara, amma fara tukuna an tafi, sannan ya ce su dakata. To da ya kuma ya ci gaba. To yanzu kaga sun riga shi mai kenan fara sallah ko? Yanzu kuma da ya zo shi yanzu da ya fara shi ne sabuwa yanzu a ciki, tunda fita ba da sallah yi ba. To ya hukunci wannan sallah din? Za mu yi haƙuri insha Allah jama'an Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi daga wannan matsala din Allah ya da. A don faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Kamar da muka faɗa tun farko cewa mutane masu tambaya cewa ba ya karatu a lafiya lafiya lau, ba wani abu ya faru ba, ana ci gaba da karatu, amma yanayin ruwa ne. Waccan Larabar ruwa aka yi, Alhamis ma aka yi, Asabar ma aka yi, Lahadi ma aka yi, da aka dawo jiya ma disam da ruwa aka yi. Alhamdulillah, albarka ce take sauka, amma karatuka suna ne da suke insha Allah ta'ala. Allah sa albarka. Kamar za ka yi magana. To Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.